Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka a Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi a Slodala Yinjiya da domin ci gaba da karatu a littafin da muke gabatarwa mai taken Sunanin Nasa'i. Littafi da ke bayani akan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya wadata mu da faɗin gaskiya da dacin ta. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka daidaita harshen mu. Allah ka ɗaura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala a satin da ya gabata mun tsaya kan hadisi na 169. Yau insha Allah za mu tashi kan hadisi na 170 daidai. Babi da ke magana babu tarkil wudu'i min al-qiblati. Babi da dai yi magana akan mutum zai iya barin alola idan yayi kiswa iyalinsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nuna soyayya wa iyalansa. Har ma idan ya shiga bayan gida a wani lokaci ya fito, yakan wato ainihin kafin ya fita masallaci yakan sumbaci iyalinsa kafin sai ya wuce. Wannan kenan. Hadisi na 170 daidai. Malam ya ce akhbarana Muhammad bin al-Musanna an Yahya bin Sa'id an Sufyan qala akhbarani Abu Rawq an Ibrahim at-Taymi ana Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana yuqabbilu ba'da azwajihi, ya kasance kan sumbaci wasu sashin matansa, yakan musu kiss. Summa yusalli, sa'an nan ya wuce ya je yayi sallah, wala ya tawadda, baya sake alola. Sadaka lokacin da mutum ya fito zai tafi masallaci ya tarar da iyalinsa ya mata kiss, wannan babu laifi akan wannan, ba sai ya sake alola ba kenan, matuƙar wani abu bai zuba a jikinsa ba wanda zai iya tattare, wanda zai iya warware alolan ba. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce laysa fi hadha albabi hadithun ahsanu min hadha alhadith. A wannan babi cikin abubuwan da aka ruwaito babu wani hadisi wanda yake yafi wannan inganci a wajensa. Ba wato ainihin ya zo ne da isnadi wanda yake hasan. Wa kullu ma rutbatin husnu qasr fa huwa da'if wa huwa aqsamin kathur ko kuthur. Saboda haka hadisi wanda yake hasan shine wanda aka samu khiffatu dabti a wajen marawaicin hadisin. Yasa ilimin hadisi ba ilimin wawaye ba ne, ilimi ne na rijal, ilimi ne na mazaji, ilimi ne wanda yake tattare da hikimomi kuma Allah yakan bayar ma wanda yake so. An gane wannan? To lokacin da aka samu hadisi ya zo hasan, to To marawaicin hadisin akwai khiffatu dabti a tattare da shi, shine ƙarancin hadda. To saboda haka rutuba ta wannan hadisi ba zai kai rutuba na me na ba, na wato ainihin sahih ba. Amma idan aka ce hadisi hasanun sahih ne, kamar da Imam Tirmidhi yake amfani da shi, to wannan baya gwada hadisin yafi hadisi sahihi matsayi. Karka ji an ce hadisi ne hasanun sahih sai kai tsammanin hasanun sahih yafi hadisi sahihi. A'a. Da alhamdulillah. Saboda haka hadisi idan aka ce hasanun sahihun ya zo ne ta fuska guda biyu ga marawaicin. Hanya ta farko ya zo a sahih, hanya ta biyu ya zo a mene? A hasan. Saboda kan an samu hadisi sahih to ya fi hadisi hasanun sahihun ƙarfi. Shi sahih shine awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Wanda ya kasance akwai mene, akwai ƙarfin hadda ga marawacin hadisin. Ga sika to ayin ila alqadiha wa ghayru qadiha. To ne shi ga kuma isa sanad. To ne shine hadisi wanda yake sahih. Amma aka ce hadisi ne wanda yake hasan, akwai khiffatu dabti a tattare da shi. Saboda lokacin da Imam Tirmizi shi yake amfani da mustalah na mene, na hasanun sahih, idan ya ce hadisi hasanun sahihun ne, to ƙarfin hadisi hasanun sahihun bai kai hadisi sahih ba. Ina ba ta an gane. Saboda hadisi sahihi shine wanda ya cika dukkanin rutuba da dukkanin ka'ida na wato ainihin ittisalu sanad da kuma ƙarfi wanda yake na wato ainihin adamu illa alqadiha da kuma wato ainihin gairu qadiha. An gane wannan? To wannan ilimi ne wanda yake bai faɗi a cikin mene, a cikin ilimin hadisi. Allah ya datar da mu. Malin ya ce wa in kana mursalan, koda kuwa a ce a ruwayan ya zo a wata ruwaya wanda yake mursal. Menene hadisi mursal? Shine mai Baiquniya yake faɗa wa mursalun minhu sahabiyyu saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. Hadisi wanda yake mursal shine hadisin da aka samu an cire sahabi a ciki, tabi'i sai ya ce manzon Allah ya ce. Yawa. Shi ma ana iya samun sahih, ana iya samun mene? Ana iya samun gairu sahih. Zai iya zama hadisin ya zama sahih, zai iya zama mursal ne amma da'if. Wannan na iya faruwa shi ma. Malin ya ce wa qarrawa hazal hadis, wannan hadisin al-A'mash ya rawaito an Habib ibn Abi Sabit, daga Habib ibn Abi Sabit, ana Urwa, daga Urwa, ana Aisha, daga Aisha. Kale ya ce Yahya al-Qattan ya ce hadisu Habib an Urwa, hadisin da Habib ya rawaito daga Urwa, ana Aisha, daga Aisha, wa hadisu Habib an Urwa da hadha ya ce wannan hadisin Habib an Urwa ana Aisha, shi ga ruwayansa yadda ya zo ya tabbatar a cikin sa da cewa tusalli, ya ce takan yi sallah wa in qatara dam alal hasir la shay'a. A wayi gari tana cikin damul istihada, tana cikin damul istihada, takan zo ta yi sallah har jini ya diga akan me, akan taburman da take yin sallah din, kuma ba la shay'a, babu komi akai, akan iya ibada akan sa, saboda shi damul istihada baya ɗaukan hukunci na jinin mene, da jinin al'ada. Damul istihada la yamna'u salat wala yamna'u sawm. Damun istihada baya hana sallah, baya hana azumi. Shi yasa malamai suka tantance shi da jinin al'ada, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Manzo Allah ce jinin al'ada jini ne wanda yake baki, sai ce mata sun san shi. Kai baka yi ba za ka sani ba, sai dai ka karanta. Abinda ka karanta kuma sai dai ka yi amfani da shi. Sai malaman fiqh suka ce damul haid jini ne wanda yake baki, aswadun ne, jini ne wanda yake baki kuma ga kauri, bayan haka kuma muntinun yana wari, bayan haka kuma yana diga ne a hankali a hankali, ba malala yake yi ba. Shi kuma damul istihada jini ne wanda yake ja, ghairu muntin, kuma baya wari sosai, sai dai zaka dan ji dan kannin jini irin na al'ada haka. Sannan ba shi da kauri, kuma sannan bayan haka malala yake yi, ba diga yake yi ba kamar likin ba. To wannan shine bambancin da ke tsakaninsu.
Idan mutum ya duba cikin littafin Nailul Awtar da ga bayani wanda malam yayi akan haka, da kuma littafin Ahkamu Dam at-Tabi'iyya na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, wanda ya faɗaɗa zance matuƙa sosai a cikin littafin sa na Sharhul Mumti. Yayi bayani mai tsayi anan da kuma bayanan da zaka samu dangane da abin da ya shafi bambancin da ke tsakanin damul istihada da damul haid. Allah ya sa mu gane. To wannan shine malam yace sahih, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawud ya rawaito shi a hadisi na 1700 da wato ainihin 8, wanda Muslim Imam Ahmad ya rawaito shi shi ma wannan. Sai babi na gaba, babul wudu'i mimma gayyaratin nar, babi da yake gwada ka sake alola idan ka ci abin da aka dafa a wuta. Amma wannan hukuncin ya zo ne a farkon musulunci. A farkon musulunci in dai aka daura abinci a wuta ka ci, an dafa ne, don ka zo sai ka sake alola kafin ka yi sallah da alola a jikinka. An gane? Daga baya fa, daga baya hukuncin an zo an goge shi, daga baya hukuncin an shafe shi. Akwai hukunce-hukunce da yawa da aka shafe su a musulunci, suna nan da yawa. To wannan kenan. Malam yace akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Isma'il wa Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar an az-Zuhri ana Umar bin Abdul Aziz an Ibrahim bin Abdullah bin Qaris ana Abi Hurairah qala, Abu Hurairah yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa tawadda'u, yace naji manzon Allah yace ku yi alola mimma massatin nar, idan kuka ci abin da wuta ya dafa shi. Duk abincin da aka daura shi a wuta aka dafa, to haki ne akan ka idan ka tashi ci, in ka ci da alola to ka sake alola. Amma nan hukunci muka ce farkon me? Farkon musulunci an shafe shi, zamu zo mu karanta hadisan da suka shafe shi a baya da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba yace akbarana Hisham ibn Abdul Malik قال حدثنا محمد يعني ابن حرب قال حدثنا الزبيدي عن الزهري أن عمر بن عبد العزيز أخبره. عمر بن عبد العزيز يا باشي لاباري يتي أن عبد الله بن قارس، عبد الله بن قارس أخبره يا باشي لاباري أن أبا هريرة قال، أبا هريرة ياتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي منزون الله tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa tawadda'u, manzo Allah ya ce ku yi alola mimma massatin nar, idan kuka ci abin da aka dafa da wuta, abin da aka daura a tukunya aka dafa shi, to idan kun ci babu shakka ku sake alola in kuna da alola. Wannan hukuncin a farkon musulunci, daga baya fa ya shafu. Hadisi na gaba akhbarana Rabi' bin Sulaiman qala haddathana Ishaq bin Bakr wa huwa ibn Mudar qala haddathani abi an Ja'far bin Rabi'a an Bakr bin Sawada an Muhammad bin Muslim an Umar bin Abdul Aziz an Abdullah bin Ibrahim bin al-Qaris yace ra'aitu Aba Hurairata, yace naga Aba Huraira yatawaddau yana alula ala zaharil masjidi, a gefen masallaci. Kala sai yace, fa kala sai nace masa akaltu aswari aqitin, sai nace masa naci aswaru aqit. Aswaru aqit shine kilili na wato wani cikui, kai zan ce ba kilili ba, cikui, cikui da ake yin sa wanda ake yi da nonon ko raƙumi ko mene ko saniya. Yace to naci aswaru akit, naci wannan cikui din wanda ake yi da nonon raƙumi. Fatawaddatu, yace sai na alola min ha saboda ita da naci. Yace inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya amuru bil wudu'i, yace hakika naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana yin umarni da ayi alola mimma masatin nar, idan mutum ya ci abin da wuta ya taba. In dai ka ci abin da wuta ya taba shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai mene? Kai alola. To amma wannan hukuncin kamar yadda muka faɗa ya zo ne a farkon mene? A farkon musulunci. Saboda haka daga baya hukuncin ya riga ya dagu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi bayani akan sa sabanin irin abin da kuma ake gabatarwa a farko. Wannan kenan. أخبرنا إبراهيم بن يعقوب قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي عن حسين المعلم قال حدثني يحيى بن أبي كثير عن عبد الرحمن بن عمرو والأوزاعي Annahu sami'a al-Muttalib bin Abdullah bin Hantab, Mutallib bin Abdullah bin Hantab yaqulu, yana cewa ya ji shi yana cewa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce atawadda'u min ta'amin ajiduhu min kitabillahi halalan li'anna an-nara massathu. Yace nakan yi alola akan duk wani abincin da na ci shi wanda na samu a cikin littafin Allah halal ne a ci, amma idan wuta ya taba shi ya zama na sai da aka dafa. Fa jama'a Abu Huraira Hasan, fa jama'a Abu Huraira Hasan fa qala, Abu Huraira a lokacin sai ya hada ƙasa ya tara. Wato Abdullahi ibn Abbas ne yake cewa shin zan yi alola akan dukkanin wani abinci da na samu wannan abincin halal ne a cikin littafin Allah, kuma sai da aka dafa shi, zan yi alola da wannan? Sai Abu Huraira ya haɗa ƙasa haka ya tara a gabansa. Wakala sai ce ashhadu, ya ce na rantsi da Allah, na shaida da Allah, adada hazal hasa, na shaida da Allah adadin wannan ƙasa da na tara, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma massatin nar, ku yi alola idan kuka ci abin da aka dafa a wuta. Kaga yanda sabon annabi suke ko? Yawa. Sai da ya ba da shaida ya ce wallahi ya ji annabi ya faɗa. Tattare da haka kuma sai ya samu wani ɗan tasha ya fito ya ce wai bai yadda ba. To in baka yadda ba wannan ai kes ɗinka ne. In baka yadda ba kes ɗinka ne. Mu dai mun yadda. Wallahi duk abin da annabi ya faɗa wallahi mun yadda. Yawa, mun yadda. Wannan shine. Sadaka shi yasa alhamdulillah Allah madaukakin sarki yasa wannan tsiye ayi wa na masussuka. Ayi wa na masussuka. Allah ya sa a masa wannan tsiye. Ai ba manya-manyan malamai ba, matasan malamai kawai ya kamata a kira masa. Shi ma ba babban malami ba ne. Yawa, dan tasha ne kawai. Shine. Dan tasha ne kawai mala. Dan rainin wayo ne. Ne. Yasa abin da ya kamata shine manyan malamai sun masa girma. Yawa, amma insha Allah ta'ala jakanmu na daure, ana kiran mu za mu amsa kira. In Allah ya yarda. Ana kiran mu za mu amsa kira. Idan gwamnatin jihar Katsina ta nemi a amsa kira saboda manyan malamai ne a jihar Katsina sun fi ƙarfin sa, to insha Allah ta'ala a kira mu mu ɗalibai na ƙasa-ƙasa, mu kaɗai mun ishe shi riga da wando, da ƙarfin Allah za mu kai shi ƙasa. Shine, da ƙarfin Allah za mu kai shi ƙasa sosai. Shine. So saboda haka kaga abin da nake mamaki shine dan me yasa hankalin na masussuka zai tashi a daidai lokacin da kake wata da'awa aka ce ka zo ka kare wannan da'awan, ai ƙofa aka buɗe maka. Yawa, ni abin da na sani a aqidu na malamai magabata na ƙwarai shine lokacin da aka kira su muqabala zuwa ga su kare abin nan din su murna suke, su kare aqida su murna suke yi. Ya faru da Ahmad bin Hanbal murna yayi. Ya faru da Abu Hanifa murna yayi. Ya faru da Imam Shafi'i murna yayi. Yawa, magabatan mun nan sun yi muqabala da daman su. Imam Bukhari ransa bai ɓaci ba lokacin da aka zo mene, aka zo ake kalubalantansa, ya saurari mutane kuma ya amsa abin da aka tambaye shi. Kai nan baya baya akwai lokacin da Dr. Idris aka kawo masa leta na mene, na muƙabala. A ranan murna yayi yana dariya ya ce muƙabala ta tabbata, saboda na murna zai fito da aqidarsa. Ta ma dan me yasa duniya ta tashi ta tsaya kan nan wasu suka ne wai anya gaskiya kake kai kuwa? Ko dai kwangilan da ka ɗauko ne kake sa ran wannan kwangilan bata kai inda take so a kai ta ba, gashi kuma Allah zai tumurmusa ka. Dan da ƙarfin Allah insha Allah ta'ala sai ka kunyata. Da ƙarfin Allah ba da iyawanmu ba, da ƙarfin Allah Allah sai ya kunyata ka. Yawa, saboda Allah madaukakin sarki ne yazhirahu ala dini kulli walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Sadaka babu maganan walankeluwa, ba maganan laɓiya, ba maganan tserewa.
Ba maganan kwacewa, ba maganan gujewa, ba maganan ɓuya. Ya kamata ne mene? Ya kamata ne ka tsaya a buga ta da kai. Aqidar ka ce ka kare ta, aqidar ka ce ka tsaya a kanta yadda ya kamata, kuma ka bata kariya yadda ya kamata. Sadaka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan muqabala. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun walau karihal kafirun. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa wa yubtila al-batil walau karihal mujrimun walau karihal kafirun. Sai Allah ya tabbatar da lamarinsa insha Allah ta'ala. Sadaka muqabala ba abun ki ba ne, muqabala abun so ne. Idan gaskiya za ta fito abun so ne. Yawa. Amma ayita wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ana yi ne da abin da yafi girma, da abin da yafi falala, da abin da yafi kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana sa wannan rana, Allah kuma ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. To wannan kenan. To kaji shine sai ya ce masa na rantse da Allah adadin wannan ƙasa. Wallahi manzo Allah ya faɗi wannan magana. Aka da abin da manzo Allah ya faɗa mu mun yadda da wannan. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba ya ce akbarana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Ibn Adi an Shu'ba an Amr ibn Dinar an Yahya ibn Ja'da an Abdullah ibn Amr an Abi Hurairah anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallama ya ce tawadda'u mimma massatin nar, ya ce manzo Allah ya ce ku yi alola idan kuka ci abincin da aka dafa shi akan wuta. Abu na gaba akhbarana Amr ibn Ali wa Muhammad ibn Bashar qala anba'ana ibn Abi Adi an Shu'ba an Amr ibn Dinar an Yahya ibn Ja'da an Abdullah ibn Amr qala Muhammad al-Qari, Muhammad al-Qari ya ce an Abi Ayyub qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, zalla tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma gayyaratin nar. Tawadda'u mimma gayyaratin nar, ku ci ku yi alola mimma gayyaratin nar, idan aka da abin da wuta ya canja shi, duk abincin da aka daura akan wuta aka dafa shi, to ku yi alola idan kun ci. Wannan kenan. Hadisi na gaba malam ya ce akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id wa Harun ibn Adi qala, su biyun suka ce haddathana Haramiyu wa huwa ibn Umara ibn Abi Hafsa qala haddathana Shu'ba ana Amr ibn Dinar qala sami'tu Yahya ibn Ja'da yuhaddisu an Abdullah ibn Amr wal Qari an Abi Talha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, anza Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma gayyaratin nar, ya ce manzo sallama ya ce ku yi alola ga abin da wuta ya canja shi, idan kun ci abincin da aka dafa to ku yi alola. Hadisi na gaba akhbarana Harun ibn Abdullah qala haddathana Harami bin Umara qala haddathana Shu'ba an Abi Bakr bin Abs an ibn Shihab an ibn Abi Talha an Abi Talha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma andajatin nar, ku yi alola ga abin da wuta ya nunar da shi idan kun ci. Hadisi na gaba akhbarana Hisham ibn Abdul Malik qala haddathana Muhammad qala haddathana Zubaydi qala akhbarani Zuhri anna Abdullah anna Abdul Malik ibn Abi Bakr akhbarahu anna Kharijah bin Zaid bin Sabit akhbarahu anna Zaid bin Sabit qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi yana cewa tawadda'u mimma massatin nar, ku yi alwala idan kuka ci abincin da wuta ya dafa shi. Shi ma wannan hadisin. Hadisi na gaba shi ma akhbarana Hisham ibn Abdul Malik qala haddathana Ibn Harb qala haddathana Zubaydi an Zuhri anna Aba Salmata ibn Abd الرحمن akhbarahu an Abi Sufyan ibn Sa'id al-Akhnas bin Sharik annahu akhbarahu annahu dakhala ala Ummi Habibata zawjin Nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya shiga wajen Ummu Habiba matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hiya khalatuhu, ita din kanwan mahaifiyarsa ne. Fasaqathu sawiqan, sai ta shayar da shi abincin garin da ake kiransa da suna as-sawiq. As-sawiq wani nau'in abinci ne wanda ake yin sa da alkama, sai a jika shi da ruwa Ko a sa masa nono, ko a sa zuma, sai a dama sai a sha. Akan dafa shi a yi shi kaman gari, sai a zo a jika da ruwa, ko a jika da nono, ko a jika da mene, da zuma, sai a sha. Sunansa sawiq. Ban san sunansa da Hausa ba, me za mu ce mishi da Hausa? Ba abincinmu ba ne, abincin Larabawa ne. Sun maƙalar sai ta ce lahu, ta ce masa tawadda, bayan ya ci ta ce masa kai alola, yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, tace domin manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce tawadda'u mimma massatin nar. Manzo Allah ya ce ku yi alola ga abin da wuta ya dafa shi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ahmad ma ya rawaito hadisi din. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Rabi'u bin Sulaiman bin Dawud qala haddathana Ishaq bin Bakr bin Mudar qala haddathani Bakr bin Mudar an Ja'far bin Rabi'a an Bakr bin Sauda bin Sawada an Muhammad bin Shihab an Abi Salamah bin Abi Abdurrahman an Abi Sufyan bin Sa'id al-Akhnas ya ce anna Umma Habibata zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qalat, lallai Ummu Habiba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, qalat lahu, ta cewa Sa'id ibn al-Akhnas, tace masa wato ani wa shariba sawiqan, bayan ya sha wannan gari da ake jika shi da nono ko da me ko da zuma na asawiq, sai tace masa yabna ukhti, ya kai dan yar uwa ta, tawadda, kai alola, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace domin ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa tawadda'u mimma masatin nar, ya ce ku yi alola idan kuka ci abin da wuta ya dafa shi. Saboda haka wannan abin da yake ingantacce kenan. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. A wayannan hadisai gaba ɗaya sun zo ne a farko, amma daga baya Allah madaukakin sarki ya juya hukunci din. Manzo Allah sallama ya bayani akan can wato ainihin sauya wannan hukunci. Saboda haka hukuncin idan ka ci abinci ka wato ainihin sake alola in ka ci abincin da aka dafa, wannan hukuncin a farkon musulunci ne. To yanzu za mu shiga babin da ya warware wannan abin a fili, shine babu tarkil wudu'i mimma gayyaratin nar. Babi da ya zo zai yi bayani akan cewa babu alola akan ka idan ka ci abincin da aka dafa. Akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Yahya an Ja'far bin Muhammad an abihi an Ali bin al-Husayn an Zainab binti Ummi Salamata an Ummi Salamata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Ummu Salama tace lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akala katifan, an kawo masa kafada na tantakwashi na mene, na akuya ko na rago, ya ci da ɗan romansa. Faja'ahu Bilal, sai Bilal ya zo masa. Ya gama ci kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faja'ahu Bilal, sai ga Bilal ya zo masa. Bilal ya shigo ila salati, ya zo akan cewa su tafi sallah. Sai manzon Allah ya tashi, sai suka tafi. Wa lam yamassa ma'an, manzon Allah bai ma taɓa ruwa ba kwata kwata. To kaga wannan hadisan irinsu suna cikin abubuwan da suke rikitar da 'yan da'awan Qur'ani zalla, saboda su jahilai ne, ba su san a'a wannan hukuncin shi ya fara zuwa daga baya kuma mene Allah madaukakin sarki ya masa ya kawo wani hukunci na daban da ya fi shi sauƙi ba. Akwai haka alqur'ani, akwai haka hadisi. Qur'ani ya tabbatar mana ma nan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Wannan kenan. To wannan kaga wannan hukuncin ya zo ne babu ta'arudi, ba cin karo da juna. Wancan ya zo ne farkon musulunci, wannan daga baya fa ya zo ya saita abu. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan hadisin Imam Ibn Majah ya rawaito shi da shi da Imam Ahmad. Hadisi na gaba, akhbarana Muhammad bin Abdul A'la qala haddathana Khalid qala haddathana Ibn Jurayj an Muhammad bin Yusuf an Sulaiman bin Yasar qala ya ce dakhaltu ala Ummi Salamata, ya ce na shiga wajen Ummi Salamata, fa haddathatni, sai ta bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban, tace lalle manzo Allah sallama ya kasance kan wayi gari cikin janaba, min gairi ihtimalin, min gairi ihtilamin, ba janaba irin na mafarki ba, a janaba na saduwa da iyali. Summa yasumu, sa'an nan sai ya tashi da azumi. Babu laifi ko da mutum ya sadu da iyalinsa Lokacin suhur yana iya yin suhur kuma ya ci gaba da azumin sa. Idan azumin nafila ne, yana iya wayan gari da mene, da wato ainihin ya sadu da iyalinsa kafin bayyanan me alfijir. Ya sadu da iyalinsa kafin bayyanan alfijir, sai alfijir ya keto, bai ci komi ba, sai ya wuce da azuminsa, wannan babu laifi a kansa. Ba wai yayi jima'in bayan me, bayan ketawan alfijir ba. An gane wannan? To shine take ba da labari, tace manzo Allah yakan wayi gari yana cikin janaba kuma sannan ya wuce da azumi. Kenan ya samu saduwa da iyalin kafin me, kafin ketowan alfijir kenan, sai ya wuce da azumi. Tace sai ya wuce da azumi. To kaga wannan kenan, kaga mun samu hukunci na farko. Sai tace wa haddathana ma'a hadha alhadith, sai suka ce ta ba mu labari tare da wannan hadisin, annaha haddasat, lalle ita ta ba da labari, annaha qarrabat ila annabi sallallahu alaihi wasallam janban mashwiyan, ta gabatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin qit'ata lahmin, wani wato ainihin yanki na nama, nama na akuya ko na rago da aka wato ainihin soya shi. Fa akala minhu, sai manzon Allah ya ci wannan nama. Sun maqama ila salati, manzon Allah bayan ya ci naman soyayye, kaga ya hauta, sai ya miƙe ila salati, zuwa sallah, walam yatawadda, manzo Allah bai alola ba. Kaji hukuncin? Manzo Allah bai alola ba. To kaga wannan hukuncin ya warware me? Ya warware wancan. Tunda an samu gashi manzon Allah ya ci wato ainihin roman nama, kuma sannan ya mene, ya je Bilal ya zo masa, sun je sun yi sallah ba tare da ya kurkura baki ba, ba tare da ya yi alola ba. An samu wannan ya ci soyayyen nama, sannan kuma ya je ya yi sallah ba tare da mene ba, ba tare da alola ba. Saboda wannan hukuncin ya warware wanne? Ya warware wancan. To wannan shine abin da yake damun yan da'awan Qur'ani zalla. Sai zo suna ce maka hadisan ma akwai cin karo da juna, an ce kaza a can, an ce kaza a nan. Kai jahili, kai jahili, ka zo gaya ba miya. Eh, ka zo gaya ba miya. Ya rage ne ka je ka zauna malamai su karantar da kai ilimin hadisi, ilimin rijal ne. Allah ya sa mu gane. An ji wannan hadisi na gaba ya ce akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana Khalid qala haddathana Ibn Jurayj qala haddathani Muhammad ibn Yusuf an ibn Yasar an ibn Abbas qala, Abdullah ibn Abbas ya ce shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akala khubuzan, akala khubuzan, ya ci wato ainihin masa, wa lahman, tare da nama, sun maƙama ila salati, sa'an nan ya tashi zuwa ga sallah, ko ya ci gurasa ko ya ci masa, ya tashi zuwa ga sallah, walam ya tawadda, bai yi alola ba. Kaji yawa, shi yasa ko kurkure baki musahabi ne, musahabi ne. Inda da ka tashi ka je kai sallan ka baka kurkure baki ba, bayan ka ci tuwo ko ka ci shinkafa ko ka ci nama ko ka ci kaza, sallan ka nan. An gane wannan kenan. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, kaga ya dada fito mana da hukuncin me, hukuncin wancan bayanin. Hadisi na gaba akhbarana Amr ibn Mansur qala haddathana Ali ibn Ayyash qala haddathana Shu'aib an Muhammad ibn al-Munkadiri qala ya ce sami'tu Jabir, na ji Jabir ibn Abdullah qala ya ce kana akhir al-amrayn min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya kasance yana ɗaya daga cikin hukunce hukunce na manzon Allah na ƙarshe wanda ya canja su daga wani abu ya maida su wani abu, tarkil wudu'i mimma masatin nar, shine mene, barin alola ga abincin da wuta ya dafa shi. Yana cikin abubuwan da manzo Allah ya ba su a da, idan ya mene, idan yayi alola, idan ya ci abinci wanda ya hau kan wuta, sannan kuma mene, sannan wannan abincin an dafa kuma yayi alola, to idan ya ci abincin yakan sake alola. Shine sai Jabir bin Abdullah ya ce yana cikin abin da na tarar wanda manzon Allah ya canja su na cikin hukunci na ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, shine mene, wannan hukuncin. To kaga ya rage ne ƴan Qur'ani zalla, ba ku je kuka zauna wajen malaman sunna suka koyar da ku ilimin hadisi ba, kun zo kuna ta jahilci wa mutane, ku ce an ci karo a can, an ci karo a nan. To a ilmin hadisi akwai ilmu ta'arud. Idan ilmu ta'arud, sai kana da ilmu ta'arud, zaka duba ka gani wani hukunci ya fara sauka, wanne ne na Makka, wanne ne a Madina, wani hukunci ne manzo Allah ya fara magana a kansa, Idan wannan bai samu ba, za ka duba ka gani wanne ne wanda yake min khususiyatin rasul, wanne ne wanda baya cikin khususiyar rasul. Ina ba ta an gane wannan kenan. To saboda haka ilmu ta'arud min alwajibat a ilmul hadisi ya kamata mutum ya sani. To baka sani ba, ta ina zaka iya sake hukunci? Shi musulunci ba a yin sa da jahilci mala, ba a yin sa da jahilci. Yawa, sai san matuƙar kace da ka zo ka hau kan doran karatuttukan addinin musulunci, ka hausu bisa san zuciyarka, baka karatu, ba ilmantar da kai ba, to da a samu matsala. Yawa, wallahi barna za ka yi, muguwar barna ma, muguwar barna za ka yi. Allah ya sa mu gane. An ji wannan? Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, babul madmadati min as-sawiqi. Babi da ke magana akan cewa ka kurkura bakinka idan ka ci as-sawiq. Muka ce as-sawiq nan shine wani abinci ne da suke yin sa, wani gari da suke da alkama, suna mene? Sukan jika shi da ruwa, ko su jika shi da me? Da nono, ko su jika shi da mene? Da zuma, suna ci, ana cin sa. Malam ya ce akhbarana Muhammad bin Salamata wal Haris bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma wal lafzu an ibn Qasim qala haddathani Malik an Yahya bin Sa'id an Bushayr bin Yasar maula bani Harisata anna Suwaid bin Nu'man akhbarahu annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybar. Yace lalle shi ya fita tare da manzo sallama a wato ainihin shekaran Khaybar, hatta kanu bis sahaba'i, har sai da suka je sahaba, wahiya min adna Khaybar, tana kusa da Khaybar. Sallar asr, sai kai sallar asr, summa da'a bil azwadi, sai manzo sallallahu alaihi ya umarni da a kawo musu dan abin da aka tanada na abinci. Falam yu'ta illa bisawiq, ba a samu komai ba sai wannan garin asawiq din. Fa amara bihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni da a kawo shi. Da aka kawo fasurriya fa akala, manzo Allah sallallahu alaihi ya jika shi da wannan zuma din ko da nono, fa akala, sai ya ci. Wa akalna, suka ce mu ma sai muka ci tare da shi. Sun maqama ila al-maghribi, sai manzo Allah ya miƙe yayi sallar magriba. Fatamadmada, lokacin da zai sallar magriba sai ya kurkura bakin sa. Wa tamadmadana, suka ce mu ma sai muka kurkura bakin mu. Summa salla, sannan sai ya salla, walam yatawadda, amma bai sake alola ba. Kun ji wannan? A can wajen mun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya ji yayi sallah ba tare da kurkura baki ba. Gashi a nan ko mun samu manzo Allah yi mene? Ya kurkura baki. Wannan ne tabbatar da hukuncin kurkuran baki mustahabi ne. Idan ka kurkura bakin haka aka so, in baka kurkure kuma sallan ka yayi. Kun fahimci hukuncin? Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mustahabbi ne ka kurkura bakinka, idan baka kurkure ba kuma to fa lillahi alhamdu, amma dai wato ainihin sallanka yana nan insha Allah ta'ala. Ina fata an gane. Wannan baya cikin abin da zai taba maka sallanka, baya cikin abin da zai wato ainihin gurbata ma sallanka. Allah ya sa mu gane. Sai babi na gaba, malam ya ce babul madmadati min al-labani, babi da zai magana akan ka kurkura bakinka idan ka sha nono. In ka sha kindirmo, aka dama ma kindirmo da fura ka sha, ko aka dama ma zallan kindirmo nonon saniya ka sha, to ka kurkura bakinka. Malai ce akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an Uqayl an Zuhri an Ubaydillah ibn Abdullah an Ibn Abbas ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam shariba labanan. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sha nono na saniya ko na akuya, summa da'a bima'in, sai manzo Allah ya ce a kawo ruwa, fatamadmada, sai ya kurkura bakinsa, summa kala sai ya ce inna lahu dasaman, ya ce lalle wannan akan sa akwai me? Akan sa akwai wato ainihin maiko, akan sa akwai maiko, maiko na mene? Na man shanu kenan. Saboda haka sai manzo Allah ya kurkura bakinsa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. To kaga kenan musahabbi ne mutum ya mene? Ya kurkura bakinsa to sai kafin tukunne ya je yayi sallah. An ji wannan? To wannan shine hukunci wanda yake tabbatacce a musulunci, wadda wato ainihin malaman musulunci suke ishara a kansa. Allah ya datar da mu. Sai babi na gaba, Malam ya ce wato ainihin babu zikiri ma yujibul gusla wa ma la yujibuhu, guslul kafiri iza aslama. Malam ya ce babi ne da ya zo zai yi magana akan abin da yake gwada wajibcin wato ainihin babi da dai ambata wajibcin yin wanka da kuma abin da bai zama wajibi a masa wanka ba. Guslul kafiri iza aslama, kuma babin zai magana akan wanke kafiri idan ya musulunta. Idan kafiri ya musulunta, me hukuncin wanke shi? Ina ba ta an gane. So wannan babi ne da zai yi magana akan hukuncin wanke kafiri idan mutum ya musulunta. Akwai wankan shiga musulunci. Tuna kaga da wankan juma'a, da wankan idi, da wankan janaba, da wankan mai al'ada, da wankan wato ainihin mai jinin biki, dukkaninsu hukuncinsu ɗaya ne. Da wankan mai shiga musulunci, bambancin niyya yake batantance su. Sannan idan mace tana da, in mace ce ta yi kitso sai ta yi tsarki daga al'ada ko daga nifasi ko daga me ko janaba ya same ta, za ta tsarkake kanta. Yayin da ta zo ta yi wanka, gashi ta yi kitso, shin sai ta warware kayinta? Kamar yadda wata mata ta tambayi manzon Allah, ta ce inni imra'atun ashaddu dhafra ra'asi, ta ce ya rasulullah, ni mace ce mai yawan yin kitso, afa anquduhu inda al-ghusli, shin sai na warware kayi na yayin da na zo wanka? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, innama yakfi an tahsi ala ra'saki salasa hasayat. Manzo Allah ya ce mata a'a, iyaka ya ishe ki ki watsa ruwa akan ki watsawa so nawa? Watsawa so uku. Saboda haka lokacin da mace ta tashi za ta yi wanka, idan da kitso a kanta bai zama wajibi sai ta warware kitsonta ba, sai ta watsa ruwa a kanta so uku, ta cakuɗa, ta diddirje, ta diddirje, shikenan, ba sai ta warware gashin kanta ba. Ina fata an gane. In ta watsa a kanta kawai ta cuccuɗa, shikenan, so uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan. Amma ba kallafa miki duk lokacin da kika tashi a yayin al'ada sai kin mene, sai kin warware gashin kanki ba. An gane wannan? To shine malam ya kawo babi a nan wajen akan babi da ke tabbatar da abin da ya zama wajibi a masa wanka da abin da bai zama wajibi a masa wanka ba, da kuma gusulul kafiri iza aslama, da wankan kafiri idan ya musulunta. Malam ya ce akhbarana Amr ibn Ali qala haddathana Yahya qala haddathana Sufyan an al-Ajirri wa ibn as-Sabbah an Khalifah bin Husayn an Qais bin Abi Asim annahu aslama. Qais bin Abi Sa'im ibn Asim ya musulunta, fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an yaktasila. Sai manzo Allah ya masa umarni akan cewa ya je yi wankan shiga musulunci bima inda ruwa wa sidirin da kuma gaba ruwa. Sidir. Sai masa ya je yayi wanka da ruwa da kuma wato ainihin ganyen magarya. To saboda haka mutum yakan yi wankan shiga musulunci, zai yi niyya ne sai ya zo ya alola irin yadda ake wankan janaba, sai ya wanke ɓangaren sa na dama, ya wanke ɓangaren sa na hagu, cuccuɗa kayan sai ya bi ruwa ya kwara a jikinsa gaba ɗaya. To wannan shine wanka. Niyya yake tantance su. Aka wankan juma'a take, haka wanka na idi take, haka wankan kuma ina, haka wanka ma na shiga musulunci haka yake. Me yake tantancewa? Niyya. Niyya shine abin da yake tantancewa. Wannan kenan. Na'am. Sai babi na gaba. Malam ya ce babu taqdimi ghuslil kafiri idza arada an yuslima. Babi da yake magana akan cewa taqdimi ghuslil kafir, gabatar da wankin kafiri. Kafiri za a gabatu wajen wanke shi idza arada an yuslima, idan yayi nufin ya musulunta. Abin nufi za a sa kafiri ya je yayi wanka idan yayi nufin shiga musulunci. Wannan ya tabbata. Malai ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an Sa'id Abi Sa'id annahu sami'a Aba Hurairah yaqul, ya ce ya je Aba Hurairah da cewa inna Sumamata bin Usal, Sumamata bin Usal al-Hanafi intalaqa ila najl qaribin min al-masjid.
Wato ainihin ya tafi zuwa wani waje kusa da masallaci, fa ghatasala, yayi wanka, summa dakhala almasjid, sa'an ya shigo masallaci. Fa qala, bayan yayi wankan ya shigo masallaci, fa qala, sai ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan yayi wanka kenan sai ya zo ya musulunta. Sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, ya ce wallahi ma kana alal ardi wajhun, ya ce wallahi a da babu wani mutum a doron ƙasa abghadu ilayya wanda na fi tsana min wajhika irin fuskanka, na fi kowa tsananka da. Faqad asbaha wajhuka ahabbu alwujuhi kulliha ilayya, ya ce yanzu kuma fuskanka ta zamo ita ce fuskan da ta fi soyuwa a gare ni fiye da kowa. Wa inna khaylaka akhazatni wa ana uridu al-umra, ya ce to babu shakka wato ainihin dokinka ta wato ainihin ina da nufin ta ɗauke ni saboda ina so in yi umra. Fama tara, me kake gani? Fama za tara, me kake kallo? Wa basharahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi masa bushara, wa amarahu ay ya'tamira, manzon Allah ya masa umarni akan cewa eh ɗauki doki ya tafi ya je umaransa. Hadisi ne wanda yake mai tsayi, malam ya kawo shi mukhtasar a nan wajen. Saboda haka mu yawan halin shahid din mu shine mene? Yayi wanka kafin ya je mene? Ya je shiga musulunci. Saboda haka kaga ta iya yiwa wannan wanka manzo Allah ya masa umarni kafin aka bashi kalma. Kenan zai iya yiwa mutum inda da samu mutum yayi wankan na shiga musulunci ya zo ya musulunta, shikenan fa lillahi alhamdu. Za iya bashi kalman kuma ya mene? Ya musulunta, wannan babu matsala akai. Ina fata an gane wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, babul ghusli min muwaratil mushriki. Babi da ya zo zai yi magana akan mutum yayi wanka idan ya bisu na kafiri. Mutum ne ya bisu na kafiri to yayi wanka. Musulmi eh. Akhbarana Muhammad bin al-Musanna. Wannan hadisin ƴan Shi'a suna ƙaryata shi, maƙaryata. Bari ku ji gurojin da ke cikin hadisin. Hadda wasu rubabbun ƴan bid'a sai da suka ƙaryata hadisin Annabi akan wannan wajen. Allah ya shiryar da su. Yace an Muhammad qala haddathani Shu'ba, ya ce Shu'ba ya bani labari, an Abi Ishaq, daga Abi Ishaq qala ya ce sami'tu Najiyah bin Ka'ab an Ali, ya ce na ji Najiya bin Ka'ab daga Ali radiyallahu anhu tana cewa annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Ali ibn Abi Talib ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala ya ce masa inna Aba Talibin, ya ce masa lalle Aba Talib fa mata ya mutu. Abu Talib baban wa? Baban Sayyidina Ali. Yace masa ya mutu. Faqala sai manzo Allah ya ce masa idhhab, ya ce masa tafi, fawarihi, ka je ka bi sana shi. Saboda mu ya mutu kafiri ne. Sai manzo Allah ya ce mene? Idhhab fawarihi, tafi ka je ka bi sana shi da kanka. Kala sai ce innahu mata mushrikan. Yace a manzo Allah ya mutu ba mushriki ne. Kala ya ce masa izhab fawarihi, eh je ka ka wanke shi ka je ka bi sana shi, ya mutu mushriki. Manzo Allah bai je ba. Kaji yanda ake yi? Baffansa ne amma bai je ba. To wannan hadisin ƴan Shi'a suna ƙaryatawa da yake mushrikai ne da yawa daga cikin su. Yawa. Falamma waraituhu, ya ce lokacin da naje na bisina shi, raja'atu sai na dawo ilaihi zuwa wajen manzon Allah. Fa qala li, sai manzon Allah ya ce mun to igtasil, tafi ka je kai wanka. Ka bisina mushriki, je kai wanka. Kina fata an gane wannan hadisin. Ka gani wasu sun bata da yawa sanadin wannan hadisin, wasu sun bi son zuciyarsu yawa, wasu sun wuce rami saboda wannan hadisin, wasu sun shiga uku saboda wannan hadisin, saboda wallahi sun ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya kiyaye. Saboda haka abin da ya faru hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato ainihin Imam al-Bazzar ya fitar da hadisin, kuma Imam Al-Albani ya inganta hadisin a cikin Ahkamul Janaiz. Ya kawo inda yake ba da labari, ya ce lamma tuwfiya Abu Talibin, lokacin da Abu Talib ya rasu, baffan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nace masa inna ammaka Sheikh Addal, lallai baffanka bacaccen nan kada mata ya mutu. Yana nufin wani babansa. Ka ji aqida ko? Wai ka ji aqida malam? Yawa. Yace masa faman yuwarihi, waye zai je bisna shi yanzu? Wa zai masa wanka ya je bisna shi? Kala sai manzo Allah ya ce idhab, ya ce masa tafi, fawari ka je ka bisna shi kai kadai, summa la tuhaddis shay'an hatta ta'tiyani. Yace sa'an nan kar ka ce komi har sai ka zo min, bayan ka gama shirya shi ka sa shi, kar ka ce komi. Fa kala sai ya ce masa innahu mata mushrikan, ya mutu ne fa mushriki, ya mutu ne fa bai imani da Allah ba. Kaji irin gaskiyan da wato ainihin masu addinin 419 ba sa so. To wallahi in muka samu abu annabi ya faɗa, wallahi sai mun faɗa. Kaji wannan? Fa kala sai ya ce masa idhhab fawarihi, tafi ka je ka bisna shi. Kala ya ce fawaraituhu, sai na je na bisna shi. Thumma ataituhu, na zo wa manzon Allah hatta ta'tiyani. Yace masa kai, kala ya ce idan ka wato ainihin bisna shi ka zo. Kala ya ce sai na je na bisna shi, sai na zo masa, sai ya ce min idhhab faghtasil, tafi ka je kai wanka. Summa la tuhaddis shay'an hatta ta'tiyani, kar ka ce komai sai ka zo min. Kala ya ce fagtasaltu, dace na je na yi wanka, inji Ali ibn Abi Talib. Summa ataitu, na zo masa. Kala ya ce fa da'ali bi da'awatin ma yasurruni anna li biha humran ni'ami wa sawadaha. Yace manzon Allah sai ya zo da na dawo bayan naje na yi wanka, sai ya zo manzon Allah ya zo yi min addu'a da fatan alkhairi, sai da na yi fatan wannan addu'an tafi min raƙuma 100, wallahi tallahi bakake wanda masu tsada wanda da an bani su. Wa kana aliyun idza gassala almayyita igtasala, ce Aliyu ya kasance idan ya wanke mamaci yakan yi wanka. To wannan ita ce makanin matsala din. Abu Talib bai mutu musulmi ba, haka ne? Amma ka san a cikin ƴan ɗariƙa da ƴan shi'a akwai wanda suke ganin Abu Talib ɗan aljanna ne. Me manzo Allah ya ce? Yace inna ahwana al'azab yawmal qiyamati Abu Talib lahu na'alani yugalli dimagahu. Manzo Allah ya ce mafi ƙarancin azaban da ake samu a ran tashin alkiyama shine Abu Talib. Ba wani wanda yake da azaba kasa da nashi. Idan za a masa, ana masa azaban yanzu haka. Manzo Allah ya ce lahu na'alani, ya ce za a bashi takalma guda biyu ya sa, ga hadisi nan a Muslim. Idan ya sa su yugalli dimagahu, suna tafarfasa kwakwalwansa, bargonsa na zuba. Ba wanda yake da azaba kasa da nashi. Ga hadisi nan a Musnad Imam Ahmad, gashi Musnad Imam Al-Hakim, manzo Allah ya ba da labari. Abdullah ibn Abbas ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, wai ni kan ina makoman Abu Talib, baffanka ya hana cutar da kai, ya hana a maka kaza, ya hana a maka kaza, shin za ka yi amfani da shi ran tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce a'a. Yace al'ana, manzo Allah ya ce yanzu haka da kake magana, huwa fi dahdahafin nari, yanzu haka yana saman wuta, inji manzon Allah. Yace in ba din addu'an da na fara yi aka hana ni ba, lakana fi darkil asfal minan nar, da ya kasance a kasan wuta. Saboda haka wallahi Abu Talib dan wuta ne, wallahi dan wuta ne. Yawa, duk abin da za ku yi ku je ku yi, Abu Talib dan wuta ne. Babu kuma wanda ya ɗauke shi ya kai shi aljanna ba, kuma muka ce ba, saboda bamu da wutan bamu da aljannan. Wanda aka wakilta ya faɗi wani dan wuta ne ko dan aljanna ne, wallahi shi ya faɗa. Yawa, Wahashi ya kashe Hamza ya tuba, kuma idan ya mutu akan imaninsa Allah zai yafe masa. Abu Talib bai yi imani ba, wallahi tallahi yana wuta. Wannan shine musulunci. Musulunci ba ruwanta da compromise. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma yunfakhu fi sur fala ansaba bainahum wala hum yatasaalun. Wala ba wata dangantaka da za ta ma amfani, wala yasalu hamimun hamima. Wallahi ba wata dangantaka da za ta ma amfani a lahira. Saboda haka Abu Talib bai yi imani ba, hukuncinsa shine ya tabbata dan wuta ne. Ya tabbata dan wuta ne. Wayanda suke ce Abu Talib dan aljanna ne, Idan dan aljanna ne, me dalilin da ya saka lokacin da ya mutu manzon Allah bai masa sallah ba? A kawo inda manzon Allah ya masa sallah. Tambayoyi zuwa ga 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a wayanda suke cewa Abu Talib ya mutu musulmi ne, ga wasu tambayoyi ku amsa. Shin Abu Talib idan ya mutu musulmi, me yasa manzon Allah bai masa sallah ba? A ina manzon Allah ya masa sallah? A kawo wajen. Ina manzon Allah ya je wajen bisna shi? Ko bai je ba? Idan ya manzon Allah ya je wajen bisna shi, a ina aka bisna shi? Ka kawo wajen. Shin manzon Allah ya masa wanka? An masa wanka? An masa wanka? Shin an sa masa likafani? Wa ya sa masa likafanin? Wa ya masa wankan? Wa ya masa sallah? Ka kawo. Ka kawo. Shine abin da ya tabbata kenan, abin da labarin Abu Talib, abin da Ali ibn Abi Talib ya ba da labari akan babansa, wannan shine tabbatacci. Yace ya lokacin da babansa ya rasu, ya zo ya samu manzon Allah ya gaya masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza fawaraitahu, tafi ka je ka bi sana shi da kanka. Manzon Allah bai je ba, li'annahu mata mushrikan, saboda ya mutu ne a mushriki. Kaji kenan. Yawa. Saboda wallahi tallahi ba wani annabi da ya bayyana babansa ba musulmi ba ne, wallahi dangantakan wannan annabin ta amfanar da wallahi wannan mahaifin, in dai mahaifin bai imani ba, wallahi babu. Babu shi. Ka dubi Annabi Ibrahim ka gani, babansa Azara, babansa Azara, babansa ne, babansa ba ne ba, Azara babansa ne. Allah madaukakin sarki aka ya gaya mana wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakisu asnaman aliha inni araka wa qamaka fi dalalin mubin. Saboda haka Azara baban Annabi Ibrahim ne kuma dan wuta ne. Kaji kenan. Saboda haka duk annabin da ya zo ya rayu babansa bai yi imani da shi ba, to wallahi babansa yana wuta. Babansa na wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Ya kamata ku san wannan. Yawa. Saboda haka lokacin da Allah madaukakin sarki ya turo annabi, idan ya turo annabi, annabi ne ya zo yi wa'azi ne wa mutanen duniya gaba, ya zo yi wa'azi wa al'umma su musulunta. Idan babansa bai yi imani ba, kai me alakanka da babansa? An turo maka babansa? Idan Allah madaukakin sarki yana so ka san babansa, da zai turo maka wane? Baban annabin. Zai turo maka baban annabin. Kamar yadda Annabi Musa da Allah madaukakin sarki yake so ya san dan uwansa Haruna, sai ya turo wa annabi Harun tare da wani? Tare da Annabi Musa. Sadaka shi yasa baban Annabi Ibrahim yana wuta, baffan manzon Allah Abu Talib yana wuta, yana wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin Azara baban Annabi Ibrahim. Yace yalqa Ibrahimu Azara yawmal qiyama. Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara ranar tashin alkiyama. Wa fi wajhihi qataratun wa gabara. A zuci, a fuskarsa zai ga alaman tashin hankali, ga kura. Ga kura, ga tashin hankali. Annabi Ibrahim zai ce wa babansa, ya abati, ya babana, ala aqulu laka la ta'sini? Sai ashe ban gaya maka ba kar ka saba min. Wannan ranar nake ji maka tsoro. Sai ce to ai fal yawma la usi'u laka, a yau bazan saba maka ba. Kuma rana ta riga ta faɗi masa. Annabi Ibrahim zai daga hannu ya ce ya Rabbi, ya Allah, innaka wa'adtani, Allah ka min alkawari, fala tukhzuni yawma yub'asun, Allah ba za ka tozarta ni ran da ka tara mutanen duniya ba. Ya Allah, ina tozarcin da ya wuce yau a ce ni ina aljanna mahaifina na wuta. Inji Annabi Ibrahim. Me Allah zai gaya masa? Zai ce ya Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Ya Ibrahim, na hana aljanna wa duk wani kafiri. Wallahi duk wani baban annabi daga cikin annabawa da ya mutu bai yi imani da ɗansa ba, wallahi tallahi wuta zai ci. Allah ba ruwansa da annabi ka haifa. Ƙaddaran ne Allah yakan sa ta tsatsanka, amma idan baka yi imani ba, ƙaddaran kasantuwan annabawa suna cikin tsatsanka, wallahi ba zai hana ka je wuta ba. A ku duba ƴaƴan annabawa, wai shin su waɗannan su Yahuza wanda suka haifi Yahudu suka zo suka addabi mutane yanzu, ƴaƴan wane ne? Bayan annabawa ne?
Ya annabi Yaqub ne. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimma ni'matahu alayk wa ala ali wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qabli Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka hakimun khabir, ko hakimun alim. Sannan gashi annabi, ga annabi Yaqub da Allah yake magana a kansa, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Saboda haka Allah madaukakin sarki da yake magana akan mutanen gidan wane? Imran, mutanen gidan Ali Imran, Allah ya musu ni'ima. To amma ni'iman takan yi amfani ƴaƴansu idan sun yi imani da su dai amfane su. Wallahi idan Allah ya turo annabi, dan annabi ba abin da zai samu idan bai imani da annabin ba. Dole ku san wannan. Idan Allah ya turo annabi, wallahi baban annabin baya samun komi idan bai imani da annabin ba. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Yace wallahi na haramta aljanna wa duk wani kafiri, inji Allah. Kuma Allah wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah idan ya alƙawari baya canjawa. Saboda haka Annabi Ibrahim yana zaune, yana tsaye, sai Allah ya ɗauke baban nashi. Sai tambaya, ya ai Ibrahim, aina abuka, ina babanka? Sai ce ai ya Allah, da yana nan kusa da ni. Sai ce to unzur ila asfalika, ka dubi kasanka. Yana duba kasansa sai ga fa idza huwa bizi'ibin mutalattakhin. Sai Allah ya ciro wata kura tana kuka, duwawunta ya ɓaci da kashi, tana kururuwa. Sai Allah ya tambaye shi ce ya Ibrahim, abuka haza, shin wannan babanka ne ya Ibrahim? Sai ya ce a'a, ai wannan kura ce, ni kuma babana mutum ne. Sai Allah ya ce to a ɗauki wannan kura ai majajjawa da ita, jefa ta wucin jahannama. Allah ya juya babansa ya koma kura. Saboda ya ƴan uwa, wallahi mu daina ƙaryata hadisan annabi. Duk abin da annabi ya faɗa wajibi ne akan ka, ko ka gane ko baka gane ba, kai imani da shi. Yawa. Wani fa'ida da mu samu akan iyayen annabawan da ba su yi imani da annabawan ba da su tafi wuta shine mene? Akwai fa'idodi da yawa wanda da mu samu. Fa'ida na farko, za mu gane a addinin musulunci dangantaka baya fitar da kai. Kaji ɗaya? A addinin musulunci duk yadda kake, wanda ya aiki ne, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. In kuka yi aikin ne za ku tsira. Wannan zai gwada maka annabawa ba abokan Allah ba ne, kuma su ba Allah ba ne. Da suna da iko da sun kai iyayensu aljanna, amma ba su da ikon wannan. Kun fahimci wannan? Idan ka dawo babin ceto, ka ce wai ai za a ba da ceto, idan an ba da ceto ya za yi annabi ya kasa ceton iyayensa? Eh, ai annabi bayi da ikon yin ceton sai Allah ya bashi izini. Man zallazi yashau inda illa bi iznihi wala yasha'una illa liman irtada. To Allah bai yadda da me ba, da babansa ba, saboda ya mutu kafiri. To ta yaya za a yi ya cece shi? Babansa bai yi ibada ba. Ita kuma ibada kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu ne. Duk abin da Allah yake so ne kuma ya yarda da shi shine ibada. To baban bai yi aikin da Allah yake so ya yarda da shi ba, ta ina zai tafi aljanna? Wai ta ina zai je aljanna? Ba zai je ba. Ka ji wannan? Yawa. Wannan kenan. Abu na gaba wanda zaka gane fa'ida a cikin haka shine zaka gane addinin musulunci ba addinin gado ba ne. Ba addinin gado ba ne, na wanda ya yi shi ne. Wanda ya yi shi ne. Yawa. Saboda idan ka ce haka, ka ce baban wani annabi bai musulunta ba zai je aljanna, to waɗanda suke kan addinin wancan fa, kaga kai saka kira su ka ce su dawo cikin addinin? Ba ku gane maganar bahala. Ka ce baban wani annabi daga cikin annabawa babansa bai musulunta ba, sai ka ce wannan annabin saboda baba shi wannan wanda bai musulunta ba ya mutu kafiri mushriki zai je aljanna kawai saboda shi ya haifi annabi, saboda ya haifi annabi ne shi, saboda haka zai je aljanna. To mi ina makoman addinin da kake kira akan ta bai zama shiririta ba? Ku auna mana ku gani. Ah, ya zama addinin adalci kenan? A'a. Kuma dan me yasa Addinin da wannan baban annabin ya mutu akai kake ce a bar addinin. Dan me yasa? Tunda idan mutum ya mutu akan addinin yana da alaka da annabi, zai iya tafiya ina? Aljanna. Kaga addinin ya zama addinin a cire bare wanda bai da alaka da shi, a kawo wanda yake mene? Wanda bai da alaka da shi. Wannan kuma bai cikin sunnan Allah. Allah bai taba haka ba kuma zai haka ba, saboda Allah wallahi adali ne. Allah baya rarrabe hukunci, yayi hukunci da wannan ya zama hukuncin daban ne saboda dangantaka, ya kawo wannan hukunci kuma na daban saboda wata dangantaka ta daban. Wallahi Allah bai taba yin haka ba, saboda Allah adali ne. Ko kun fahimci maganan kuwa? Yawa. Saboda haka yayin da ka zo ka ce iyayen wani annabi daga cikin annabawa sun mutu mushrikai, za su je ina? Za su je aljanna. Kace za su je aljanna, to kana rushe addinin musuluncinka. Kana rushe addinin musuluncinka. Idan kace haka ne, to sai a ce ai akwai kannansu. Kannansu kuma za su je ina? Sai su ce a to ai su ma akwai ƴaƴansu. Kaga ana ta zarewa? Ya ce a to ai su ma akwai jikokinsu. Wancan su ma su ce a akwai tsatsansu. Ƙarshe sai an zo duk wanda suke da alaka da ginsa sai an ce a cire su. To me amfanin kiran shi kenan? Me amfanin turo shi da annabtan? Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Me amfanin turo shi zuwa ga mutane kenan? Ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafa. Me amfanin turo shi zuwa ga mutane? Me amfanin inna ad-dina indallahi al-islam? Me amfanin ta? Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wallahi kace iyayen wani annabi daga cikin annabawa sun mutu mushrikai, kace za su tafi aljanna, wallahi kare ta Qur'ani ne. Saboda sun mutu kafirai, sun mutu mushrikai, sun mutu ba musulunci. Kuma Allah madaukakin sarki ya zo ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuma su zo su mutu mene? Allah ya kai su aljanna? Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Saboda haka ya kamata ku sani addinin musulunci addinin adalci ne. Ku daina ruduwa da maganar kristoci. Akwai wani magana na mental conquest da suke yi, sai su ce a ai idan sai a zo a ce Krista ya zagi annabi sai a kashe shi, sai a samu wasu kuma cikin musulmai su kuma wai suna zagin iyayen annabi, sai su ce ai abun ya zama mene? Ya zama contradiction. Iyayen annabi annabi ne su, kuma waye ce maka zagin su aka yi? Waye zage su? Waye zage su? Waye zage su? A'a, iyayen annabi su ma annabi ne su? Idan iyayen annabi annabi ne su, to dan me yasa ku kristoci, dan me yasa in kun yarda cewa iyayen annabin ne, me yasa ba ku imani da annabin ba? Da aka zo da shi. Kuma kenan yanzu idan iyayen annabi annabi ne, kenan an turo da annabi mene da addini biyu. Addinin da Allah ya turo shi da shi addinin musulunci ne, ko ba haka ba? Ga kuma addinin da iyayensa suka mutu akai su ma aljanna su, shi ma addini ne. To wane ɗaya da ku yi? Wai wane ɗaya da ku yi? Eh malam, wane ɗaya da ku yi? Ha? Ku daina ruɗan kanku. Ba a yin addinin musulunci don a magasar da wani. Iyaka abin da yake tabbatacce da hikimar da yake cikin haka wanda Allah ya ɓoye, ka bar shi haka ka zauna lafiya. Ka bar shi haka ka zauna lafiya. Yawa. Saboda haka wallahi summa tallahi summa billahi, duk abin da annabi ya faɗa wallahi mun yi imani da shi. Allah mun yi imani da shi. Yawa, mun yi imani da shi. Saboda haka akwai hikima, akwai hikima sosai da Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci annabawa da iyayensu, ya jarabce su wasu da matansu, ya jarabce su wasu da 'ya'yansu. Allah ya jarabci annabi Nuh tare da ɗansa, ya jarabci annabi Lut tare da matansa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, matarsa ‘yar wuta ce. Allah ya jarabci mutumiyar kirki da mijinta. Asiya mutumiyar kirki ne, Allah ya jarabce ta da Fir'auna mijinta mafi shakawa a lokacin, ya ce shi Allah ne. Allah ma bai ce shine ana rabbukumul a'la, shine ya yadda akwai Allah a sama, amma Allah da ke saman ya ce shine ubangidansa. Fir'auna kenan. Yawa.
Sannan Allah madaukakin sarki ya zo jarabci Annabi Ibrahim, an jarabce shi da babansa. Babansa na wuta. An jarabci annabinmu da iyayensa. To sai ka zo ka ce ba haka ba ne ba. Sai ka karyata Qur'ani, ka ce kafirai mushrikai za su tafi wuta. Ga manzon Allah ya ce inni, Allah madaukakin sarki ya faɗa, inni haramtul jannata alal kafirin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. To sai kuma yaya? Wai sai yaya? Saboda haka musulmai ku kama jikinku. Ƙaryata hadisi guda ɗaya daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙaryata kusan ƙaryata annabi ne. Ƙaryata annabi ne. Yawa. Saboda haka ku yi hattara. Abu Talib bai mutu musulmi ba. Abu Talib ya mutu mushriki ne, kuma ga abin da ya faru. An ji wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ce sai na je ya je mene? Ya je wanke shi ya bisa shi. Manzo Allah bai je wajen sallan ba, bai wanke shi ba, ba kuma masa sallah ba, ba kuma sashi alkafani ba, ba kuma manzo Allah kuma bai raka shi makabarta ba, bai ko ɗaya daga ciki ba. Saboda me? Saboda ya mutu mushriki. Ya mutu mushriki. Don ne yasa malamai suke cewa idan mutum babansa ba musulmi ba ne ya mutu mushriki. An gane wannan? Sai ya mutu. To kana iya zuwa ka je ka bisina shi, shikenan. Ai Abu ta ai Aliyu musulmi ne. Eh, yake ne je bisina shi shikenan. Ya bar wajen. Amma kai da ba babanka ba fa, baka da hakkin zuwa wajen. Baban abokinka ne, baka da hakkin zuwa. Ina fatan kun gane? Yawa. Baka da hakkin zuwa. Baban matanka ne, baka da hakkin zuwa. Ka je bisina shi. A'a, in aka je aka gama bisina shi aka gama ihu sai ka dawo ka zo ka ce to ya haƙuri. Sannu dai, sannu dai. Eh, yawa, sannu dai, ya haƙuri, sannu dai. Shikenan. A iya nan da ka tsaya. Allah ya masa rahama ba naka ba ne. Allah ya ji kansa ba naka ba ne. Allah ba shi aljanna ba naka ba ne. Allah sa ransa salama ba naka ba ne. A'a, sannun mu dai yaya haƙuri. Intaha. An ji wannan? Wannan shi da abin da musulunci mai koya mana, kuma haka ba neman tsokana ba ne, haka addinin mu yake. Haka addinin mu yake. An ji wannan? Wannan kenan. Wannan shine abin da annabi yayi. Da aka zo aka gaya masa Abu Talib babbansa ya rasu, ya san ya mutu mushriki ne, ya mutu kafiri ne. Sai ya ce aje a bisa na shi, bai je ba. Bai je ba. Amma ka zaka ga miyagun yan siyasan mu, kafiri ya mutu, sun je suna ta mene? Suna ta yawo da manyan riguna tsakanin gawansa. Wa ya aike ka kana musulmi? Ka bari daga baya ka tura musu da sannu dai. Ya haƙurin mu dai. Shikenan. An ji wannan? Yawa. Sadaka dole ne sai an koya wa mutane addini. Sai an koya wa mutane addini. Ba tashin hankali ba ne wannan. A'a, addinin mu ne shi, kuma tsarin addini da ka gan shi ana bin sa yadda yake ne. Yawa. Ana bin sa yadda yake ne. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Wannan mun tsaya kan hadisi kenan. Hadisi na wato ainihin 190 wanda yake magana akan wato ainihin gusulil mayyit. Idan mutum ya je wanke wani mamaci to zai dawo ya zo yi wanka. So ina ga insha Allah ta'ala saboda sha'anin lokaci sai mu dakata haka, na ga har bakwai da wani abu yayi. Mun fara karatun da wuri ba yau. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sai mu dakata haka. Mun tsaya kan hadisi na 190 insha Allah. In muka zo za mu tashi kan hadisi na 191 insha Allah ta'ala sati na gaba. Na'am, babi da ke magana akan wujubul ghusl idzal taqal khitanan insha Allah. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi mala. Na'am. Abu Talib. Na'am. Na'am. Sosai suna addini ɗaya ne da shi. Yawa. Suna addini ɗaya ne da shi. Ai lokacin da manzo Allah ya zo ya ce masa qulli ya am kalimatan ahajju bika biha inda Allah. Yace ka faɗi wata kalma ka faɗa wanda dan samu in kare ka gaban Allah. Amma lokacin wasu kafiran Quraysh suna zaune a wajen suka ce a targaba an millata Abdul Muttalib, shin zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib? Karshe ce ya mutu akan addinin Abdul Muttalib. Kuma addinin Abdul Muttalib ba musulunci ba ne, shine addinin iyayen Annabi. Abdul Muttalib din shi ba musulmi ya mutu ba. Yawa.
Akwai musulunci wanda suke kan addinin millata Ibrahim hanifa. Akwai wanda suke kan addinin Annabi Ibrahim, akwai su. Yawa. To amma su ba akan wannan addinin suke ba, suna kan addinin bautan gumaka ne. Yawa, su Hubalu, su Lata, su Uzza, su Manata da sauransu. Yawa, wannan shine. Saboda haka addini akan bashi yadda yake ne. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Na sai ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربي يسر ولا تؤسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.